To, cikakken suna da kuma matsayi.
Sunana Dr. Muhammad Nazifi Bichi, kuma ni ne kwamishina na harkokin addini na jihar Kano.
To, a 'yan kwanakin nan akwai labari da yake ta yawo na ƙorafi da jama'a ke yi kan kalamai na wasu matasa a nan Kano. Za mu so mu ji ya matsayin hukumar harkokin addini a Kano.
Babu shakka, kamar yadda ka faɗa, mun karɓi saƙonni na ƙorafe-ƙorafe da dama daga mabambantan al'ummatai a nan jihar Kano, ƙungiyoyi da kuma ɗaiɗaiku, waɗansu a rubuce, waɗansu kuma ta fuskar kafafen sadarwa na zamani, suna kira ya zuwa ga wato ɗaukar mataki na hukuma akan waɗansu matasa guda biyu waɗanda aka samu a nan jihar Kano sun yi maganganu wanda suke ana zargin ɓatanci ne ga shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gwamnatin jihar Kano ta karɓi waɗannan saƙonni, sun shiga kunnenta na sauraro, kuma alhamdulillahi mun wayi gari yau da safen nan su hukumar tsaro na farin kaya, kamar yadda gwamnati ta ba su umarni, sun kama waɗannan matasa guda biyu, wato Baffa Hotoro da kuma wani mai suna Habib Harun wanda akan yi wa laƙabi da Abu Aman. Waɗannan matasa guda biyu suna hannun hukuma yanzu haka, kuma gwamnatin jihar Kano ta ba da umarni na ci gaba da bincike a bisa wannan zargi da ake yi domin ɗaukar mataki na gaba kamar yadda ya kamata.
Wani mataki ne al'ummar Kano za su sanya idanu domin ganin ya tabbata akan waɗanda ake zargi?
A to, kamar yadda aka faɗa, shi dai abin da aka zo aka gabatar da ƙorafi a kansa, na farko akan kira shi da suna zargi ne, sai an miƙa wa ɓangaren shari'a, su suke tantancewa don tabbatar da laifi haƙiƙaninsa ko kuma akasin haka. Saboda haka yanzu mai girma gwamnan jihar Kano dai ya ba da umarni ga su jami'an tsaro da kuma ɓangaren shari'a a ci gaba da bincike irin yadda ya dace ta hanyar ƙwarewa. Bayan an kammala bincike, za a miƙa su gaban shari'a. Alƙalai da kuma wato su lauyoyi su ne za su tabbatar da wannan zargi ko kuma su kore shi. Saboda haka daga nan ne duk hukuncin da ɓangaren shari'a ya ga ya dace, to sai a zartar, sannan kuma gwamnati ta ba da umarni a aiwatar da shi.
Duba da irin yadda kalamai ke ta fitowa mabambanta, musamman a kafafen sada zumunta, ana ta muhawara mabambanta, wani jan hankali za ka yi ga sauran al'umma game da faruwar irin waɗannan zargi na sakin baki?
To, har kullum dai dama gwamnatin jihar Kano ta sha yin kiraye-kiraye a baya, tana kuma jan hankalin malamai. Shi karantarwa ta addini tana da nata ƙa'idoji. Duk wanda ya karanci ilimin addini ya kamata a ce ya karanci da dabai na yadda zai koyar da ilimin addini ga jama'a. Saboda haka yin maganganu wanda wani lokaci sukan fita daga haddin karantarwa har su kai ga taɓa alfarman waɗansu mutane, to wannan abu da bai kamata ba. An sha kawo ƙorafe-ƙorafe a baya na wato sakin baki akan malamai da kuma waɗansu muhimman mutane na addini, shehunnai na wasu ɗariƙu ko jagorori na wasu ɓangarori na addini, wanda ana ƙorafi akan cewa ana yawan sakin baki a kansu, wanda hakan zai iya haifar da fitina. Abin da gwamnati ba ta so shine kar a haifar da fitina. Kar wani saboda yana karantar da karatu ya zama kuma ya fita daga haddin karantarwa yana taɓa alfarma waɗansu waɗanda waɗannan ba za su bari ba, za su iya fitowa. A yanzu dai muna kira ga jama'a su kwantar da hankali, waɗannan da ake zargi an kama su, kuma gwamnati za ta bi duk hanyoyin da ya dace na shari'a domin tabbatar da cewa wato an yi maganin wannan matsala kuma nan gaba ta sake afkuwa ba.
To a ƙarshe, in aka yi bincike aka tabbatar da sun aikata wannan laifi kuma aka yanke hukunci akan waɗannan mutane, wani tabbaci za a bayar na tabbatar da hukunci akan su waɗannan mutane an kama su da wannan laifi?
To, gwamnatin jihar Kano na ganin wannan ba shine karan farko ba da take ɗaukar mataki irin wannan. A baya ma a wannan ta ƙarƙashin wannan ma'aikata an sani cewa an yi kes wanda yake kusan mai kama da irin wannan. An zargi wani malami a nan Kano da yin ɓatanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin karatuttukansa, kuma an ga yadda gwamnati ta yi hoɓɓasa aka kai shi kuma shari'a. Yanzu hakan nan alƙali ya yanke hukunci, ko da yake an tura zuwa kotun ɗaukaka ƙara, ana jira a ga meye sakamakon da zai fito. Amma na tabbatar maka cewa duk abin da ɓangarorin shari'a suka tabbatar na laifi kuma suka yanke hukunci, to gwamnati za ta mara baya domin ganin an aiwatar da wannan hukunci don a dakatar da irin waɗannan abubuwan da ba su da daɗi.
Akwai batu wanda ya shafi tantance malamai kafin a ba su dama su a riƙa gudanar da wa'azi. Shin gwamnatin jihar Kano ta fara tunanin haka, kuma akwai yiwuwar cewa za a iya aiwatarwa a Kano?
Kwarai da gaske, wannan ma ya ƙara wato sa mana ƙaimi, ya ƙara farkar da mu. Wannan ma'aikata wajibi ne, saboda idan ka kula a sauran ƙasashe da suke bin tsari na addinin musulunci suna da doka. Ba haka kawai mutum zai zo shi kenan ya buɗe wannan zamani na social media yanzu kurum mutum ya buɗe waya ko ya buɗe wani abu nasa a cikin gida ya zauna ya kama yin abu da sunan karantarwa, ba wanda ya tantance shi, ba wanda ya bashi dama ya fito cikin jama'a ya irin wannan. Irin wannan haɗari ne da wato zai iya haifar da matsaloli masu yawa a jihar Kano. Saboda haka wajibi, kamar yadda ka faɗa yanzu, dama mun fara wannan ƙoƙari, za a tantance dukkan waɗanda ya kamata a bawa dama domin yin wa'azi da kuma irin abin da ya kamata a sa masa na ƙa'idoji don gudun faruwar abin da yake mummuna.
A bayaninka kai magana cewa akwai wani malami shi ma da aka same shi da ɓatanci a wannan jiha tamu, wanda a yanzu haka ɗin ma har an yanke masa hukunci akan abin da ya aikata. To su wani mutane me suka aikata ne takamaiman abin da ake zargin su da shi?
To ai ina jin jama'a da sun ga abubuwa da yawa, kuma maimaita saƙo shi ma yakan zama saƙo. Bana jin ina kan position ɗin da zan iya cewa ga abin da aka fi ga yadda aka yi. Amma da taƙaice zan iya alaƙanta ma da abin da ya faru a jihar Bauchi kwana-kwanan nan. Akwai wani mutum, wani malami mai wa'azi mai suna Dr. Idris Abdulaziz, wanda a cikin wa'azinsa ya ɗan saki baki haka akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma gwamnatin jihar Bauchi har ta san hakan, har ta gayyaci malamai ta ƙarƙashin hukumar shari'a ta jihar Bauchi domin tattaunawa da shi da kuma yanke hukunci na gaba. Ina tsammanin ma ba dan an ɗaga wannan shirya tattaunawa ba, wataƙila da satin da ya gabata an yi shi. To saboda haka wannan abun ne su kuma waɗannan matasa guda biyu a nan Kano suka zauna suna marawa baya, suka yi ta maimaita maganar har suna ƙarawa sama da abin da shi ya faɗa ma, suna cewa su ma sun faɗa gashi gashi. To wannan dai abu ne wanda kamar na faɗa maka a zargi ne da kotu ta tabbatar da shi. A yanzu dai gwamnati ta yi nata bakin ƙoƙari na farko, kuma za ta ci gaba da bibiya domin ba za a saurara ba. Wajibi ne a tattara dukkanin bayanai a tura ɓangaren shari'a, sannan kuma a jira ga abin da shari'a za ta yi kafin gwamnati ta ba da goyon bayan aiwatar da abin da wato shari'a ta tanada.
Masha Allah, mun gode.